Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Haruna Talle Mai Fata shi ma ya magantu game da rikicin da ya ɓarke tsakanin jaruma Hadiza Aliyu Gabon da kuma masoyan Adamun, inda ya yi nasa martanin shi ma. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ta faru tsakanin masoyan Adam A. Zango da kuma jaruma Hadiza Aliyu Gabon, inda suka fito suka dinga yi mata wankin babban bargo dangane da abin da ta yi wa Adam A. Zango. Inda a dandalin nata na Hadiza Aliyu Gabon, kamar yadda kuka sani, ba ta sa hoton Adamu ba, wanda idan aka ce an cire Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood, to dole Adamu zai zo na biyu idan ka sa Ali Nuhu, idan kuwa ba Ali Nuhu kuwa, to shi ne ma na farko, ganin irin gudunmawar da ya ba masana'antar ta Kannywood. Baya ga haka, ita kanta ta samu ɗaukaka ne daga Adamun, domin kuwa ya yi manya-manyan fina-finai da ita, inda mutane da dama suka dinga yi mata tofin alatsi ne da tofin murtani game da abin da ta yi. Kusan kaso 100 idan ka kasa su, to bai fi kaso 5 ne suka goyi bayan ta ba. Su ma wannan za mu iya cewa son zuciyarsu ne, amma akan abin da 'yan kallo suka gane wa kansu, tabbas kuskure Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta yi, ko kuma wakilan nata, duk da an ce ba ta da hannu a cikin masu shirye-shiryen abubuwan da ke faruwa a cikin dandalin nata. Iyakaci kawai ita a ɗauko mutum ta hira da shi shine batunta, amma ba wai tsare-tsaren cikin wajen ba. Sai dai tana da bakin da za ta iya cewa a gyara gu kaza, a gyara gu kaza. To shin me yasa ba ta ce a gyara a sa hoton Adamun ba bayan masu hakan sun wadatar? Inda yanzu za ku ji yadda Haruna Talle Mai Fata shi ma ya magantu game da lamarin, inda ya zazzafan martani, sai dai ya faɗo wasu abubuwa da yawa wanda ba kowa ne ya san su ba game da lamarin Adamun da kuma Hadiza Aliyu Gabon ɗin. Ga kuma martanin nasa, ku saurara.
Shi wanda shi a gefen Adamu, a gefen da ya kamata ya ji daɗi da aka fito ake nuna musu soyayya, wanda kowaye a tarihi kuma sai a rinka wannan abu wanda ban taɓa gani da ban sani ba ko an yi ban kula ba, wanda aka faɗi da wannan abin don ba a sa hoton ka ba a yi can.
Masu kallon da sauraron mu, ga cikakkiyar yadda hirar ya kasance da Haruna Talle Mai Fata, Sardaunan Samarin Arewa, dangane da abubuwan da ke faruwa tsakanin masoyan Adam A. Zango da Hadiza Gabon, tare da ni naku Jagudu Baban Kowa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da farko dai kowa ya sani kai babban darakta ne kuma jarumi Haruna Talle Mai Fata, wadda aka laƙabi da Sardaunan Samarin Arewa.
Haka ne.
Sardauna, me za ka ce ko me ra'ayinka dangane da al'amarin da yake yawo yanzu a shafukan sada zumunta dangane da ƙin saka hoton Adam A. Zango da mai gabatar da shirye-shiryen hira, wato Hadiza Gabon, ta yi a studiyon ta?
Eh to, ka san kowa da yanayin yadda yake fahimtar abubuwan nasa. Ko mu hanyar da wani ta da ba ta ci gaba ba, ko kuma ta ci gaba amma ba ta kai wani waje ba. Dalilin da yasa na faɗi haka shi ne, ka san ɗan kallon mu ma akwai abubuwa da yawa wanda ba su gane ba. Zan baka misali, ka ɗauki za ka dinga ganin motoci suna wucewa, suna masu ɗin masu ya ka dinga ganin hoton mutum a jiki. Saboda taimako da har na arewa ma namu. Kuma suna tallata hajar su ne, wani yana iya sayan indomin nan ko kuma sai wannan Lipton ɗin ko wani abu ne ko makilin ɗin nan saboda hoton wannan da yake so ne. Su haka wajen Hadiza ai waje ne wanda tana sa su ne saboda duk ita celebrity ce, wani kuma zai kalli program ɗin saboda hoton wani masoyin shi ne. Amma za ta inda aka ci gaba ai inda zai yi ta ɗau hoton mutum ta sa ba tare da ba ta tambaye shi izini ko sun yi ciniki ta biya shi ba. Ko da ba za ta biya mutum ba, dole sai ta nemi izini. A inda aka ci gaba, inda kuma aka fahimta, ko a nan Kannywood ma akwai celebrity sai ba zan yi kira sunan wani ba.
Na sani za ku in kana wuce ka dinga ganin hotunan sa a jikin misali su makilin da sauransu. Ni na taɓa kiran shi, akwai wanda suka tambaye ni da Allah suna son ga musu talla. Ya faɗi kuɗin da za su ba shi, amma na farko da ya fara faɗa shi ne idan an saka iya wata shekara ɗaya ne kawai, wannan za su saka hoton shi a dinga yawo da shi daga shekara 1 sai su dawo a rane ne ko talatin ko shekara 2. Ko dai shayi da ta yi sai ka ɗau hoton Adamu ka saka a wajen. Idan Adamu yana da dama ya kai ka ƙara saboda duk da ka biya shi ba ka saka. Ka fahimta? Amma ita ko da ana tare da ita, ko da ba za ta biya ba, ya zama dole sai ma ta tambayi izini. Ka gani, in ba haka mutum da ita saboda ita ce za ta iya saka hotonta. Amma su masoya sai suna ta fushi wanda shi a gefen Adamu a gefe ne akwai gefen da ya kamata ya ji daɗi da aka fito ake nuna musu soyayya wanda kowaye a tarihi yi so a irin wannan abu wanda ban taɓa gani ba, ban sani ba ko an yi, ban kula ba, inda aka ga irin wannan abin dan ba a sa hoton ka ba a wuce. A gefen Adamu shi kuma idan ka kula, a gefen ta ita Hadiza, ita wannan da ma ya kamata ta yi biya kuma ta tambayi izini, amma ana tare da ita za a iya mata kyauta don ita ma ta kai ta sa hoton ta ta tallata aurenta. Amma gefen ta sun fito sun ci suna yin abin banza watsi. Tashin farko sai aka ɗauki Ali, aka ɗauki Adamu, aka ɗauki waye da waye waɗanda aka saka. Shi ke nan, to sauran ƙanana ƙanana ai abin ba zai yi kyau ba. Yanzu suka saka gefen Adamu, Ali ya riƙe can, sai sako gefen Adamu ya riƙe can, sai kuma sako gefen Sani Danja misali sai ya riƙe can. Ai ita kuma waɗanda suke da suka kai capacity da ya kamata a sa ba Adamu ba ne kaɗai ba a sa ba, amma saboda menene shi da yake kowa fi su masoya ne da makamantansu, ai kaga in ba shi ne ka fi fitowa fili. In ka kalli abin da yake ni ban ga wani abin damuwa ba saboda daraja Adamu ba wai ya mai ko Najeriya ba ne ko Nijar, kusan ce duk Afirka ne ko duk duniya gaba ɗaya. So ba abin wani ɗaga hankali ba ne, amma kuma abin jin daɗi ne a wajen shi ga ya fito ya gane cewa har yanzu ko wannan abin wannan ushen har yanzu yana nan ba, wanda wata a zuciyarsa yana ganin har yanzu baya nan.
Baina ban katse ka ba, yanzu a kamar lokacin da ta fara sanya hotunan, kamar akwai hotunan da suka bayyana cewar ta sa hoton kamar shi a Nuhu da kuma Yakubu Muhammad, wanda ake tunanin su ne farko da ta fara sawa. Da ana ganin cewar kuma in za ka kira jarumai a masana'antar Kano, in ka ce Ali, dole ne ka ce Adam A. Zango. Sai kuma aka ga ta bambanta hoton, ma'ana ta sa Ali sai ta sa ko Yakubu Muhammad. A wasu kuma tunanin, ko in ce kusan wannan shine ummul aba'isin ta da wannan cece kuce da yake yawo a social media. An yarda hakan?
An yi wani bayani a baya na ce maka yanzu misali sai a kwashe sai a yi an gani in ƙarshe ne na biyu ya kwashe su kuma a yau ke ai abin da bai a shi ba, wanda kuma na taɓa zuwa ma program da ita, na sani cewa ba ita take tsatsara ba, ita kai yankin ta zo wajen ta yi abu ta tafi saboda waɗanda suke tsatsarawa suna nan a wajen. Wanda suna tsatsara, wanda suke tsatsarawa kawai zuwa suke yi su tsara kawai su yi kai da hoton program ɗin ta
Ok, to a fahimtar maganar ka da ni, kamar na cewar ita Hadiza Gabon ba ita take tsara wannan abubuwan ba, kawai zuwa take yi ta zauna ta gabatar da nata shirye-shiryen.
A yadda shi kanta Sani Ƙani ya faɗa, wanda kuma ni kai ba lokacin da zan yi program da ita ban manta ba, shi ne magana da ni kira ni, ai ba ita ce kira ni ba. Amma ka san shi ya faɗa, ni ba ni ya faɗa ba, dan ba ne aka tsara. To amma na dai san cewa ne kuma akwai tsari da muke yi. Idan yanzu ɗan akwai wanda zai zama shi sai designer ne, shi zai je ya ga hotunan ya saka, amma ita a matsayin ta na waje za ta iya cewa kar ka sa min wani.
Ko ta samu wani tana da ƴancin yin waƙa. Ƙwarai kuwa. Ko kuma in ta sa ya ne ta ci ɗan Musa, ko ta shigo zan ta zai ta ci hoton ya da duk yana da yancin waƙa. Kuma tsakanin Adamu da ita, Allah ya sani, ni ban san ko suna da matsala ko ba su da shi ba, da rayuwa yau zauna goma sa.
To wannan kenan. Kun dai ji martanin Hamza Talle Mai Fatan, ko kuma in ce kun ji jawabin Hamza Talle Mai Fatan game da abubuwan da ke faruwa tsakanin jaruma Hadiza Aliyu Gabon ɗin da kuma Adamu, inda shi ma ya nasa tsokacin kuma ya magantu game da lamarin, inda bai goyi bayan kowa ba, ya ba wa kowa gaskiyarsa. Shin me za ku ce akan abin da Haruna Talle Mai Fata ya faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.